Wasu daga cikinmu ba su da aiki illa ambaton aibin mutane, domin darajar mutanen ta zube. Duk lokacin da suke cikin mutane to za su aibato aibin wane, ai wane ya yi kaza, ai wane ya yi kaza, ai mata wane ta yi kaza, ai dan wane ya yi kaza, ai yau wane ta yi kaza, ƙaunar wane da sauransu. Shi ɗaya aikin. To suna wannan cin naman mutane gigara giba. Allah bai son haka nan. Ka yi tunani, mugun aiki ka kai ka bari. Wani yana nan duk lokacin da haƙƙin mutane ya shiga hannu ne, to bai hita haka nan, ko dai ya hana shi ko kuma ya ɗiba daga ciki. Kaga wannan sunan shi zalunci. Ba sai ka jira an kira ka azzalumi ba, aibin da kake sunan shi zalunci. Wani yana nan wasa yake da ibada. To kowane daga cikinmu ya fi kowa sanin kansa inda yana da hankali da basira. Balil insanu ala nafsihi basira. Ka tsaya ka yi tunani dangane da aibin kanka. In kuma ka kasa tunanin, sai ka ji mutane suna haɗin ga yadda kake, to haka kake. Da wahala mutane su yi ittifaki akan wani abu wanda yake na ƙarya. Idan ka ji mutane sun kira ka da wani suna, to lalle haka kake. Abin da ya kamata ka yi iya ƙoƙarinka ka canza mu kanka wannan suna, ka tuban ma Allah bisa ga abin da ya gabata, inda haƙƙin mutane cikin maimayin musu da haƙƙinsu. Shi Allah zai iya yayi haƙƙi ne, ba sai ya ce kawo wani abu ba. Nan ya kamata a ce mun gode ma Allah madaukakin sarki. In dai laihi ne tsakaninka da Allah, ka ɓata ma Allah, ka zubar mai, ka taka mai, to bai buƙatar wani abu lokacin da zaka tuba. Abinda ɗaya ake buƙata, buɗe baki, gyara niyyarka, yi da na sani bisa ga abin da ka gabatar, sai Allah ya ce wani na yahi maka. Amma tsakaninka da mutane sai ka mayar musu da haƙƙinsu ko kuma ka nemi haliccin wannan haƙƙin. Ya Allah ka gafarta muna.